Na ƙasar Nijar. Eh? Eh, a maganan hamɓararre ai bata taso ba, Malam Ahmadu. Maganar dalilin da yasa muke kaga muna ta tada jijiyar wuya akan abin da ya shafi mutanen Nijar, alaƙar mu da su ba alaƙa ta ƙasa ba ce, alaƙa ce ta addinin Musulunci. To wannan musuluncin da ya haɗa mu da su, har yanzu shi ma shugaba Muhammad Bazoum musulmi ne, muna da wannan alaƙar ta musulunci da shi. Ko ka ji labari ya yarda ne? Eh? Malam Ahmadu. To based on wannan, yanzu a kansa nake so zan yi magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kowa ya san an samu zuwan shugabanni daga nan Najeriya zuwa can, tun daga abin da ya shafi masu mulki da sarakuna, wanda zuwa na ƙarshe malaman addinin Musulunci suka ainihin wato shiga. Abu na uku, bayan da suka je suka shiga, kafin shigar su na fara jin jita-jita, wanda shekaran jiya a karatun da na yi a gida na yi ishara zuwa ga wannan abin da na ji, halin da shi shugaba Muhammad Bazoum yake ciki, cewa bai samun kyakkyawar kulawa, ga yanayin da yake ciki, condition ɗin. Tunda daga cikin abin da muka yi magana a nan gurin, mun ce akwai alƙitalu, akwai alƙatlu. Sai muka ce to yaƙar mutanen Nijar da aka fara yi, rufe boda da kuma yanke musu wuta ko, to sai muka ce mun ji labari. Abin da muke magana a kan shi, saboda su al'ummar Nijar gabaki ɗaya, akwai magana cewa inda shi shugaba Muhammad Bazoum ɗin yake rayuwa, an yanke wutar da yake da kuma ruwa, a yadda muka ji labari a farko. So amma kowannen labari bai inganta ba. Zuwan da malamai suka yi, suka je suka dawo, wanda malaman da suke zuwa da duk wasu masu zuwa su yi sulhu, tunda matsala ce ta faru, to akwai buƙatar ka saurari wani lokaci ɓangarori guda biyu. Na ce wani lokaci saboda ba kowane lokaci hakan ke iya samuwa ba. An fahimta? Musamman waɗanda suke malamai ne, bayan da suka je suka ji daga ɓangaren gwamnati wacce take ci yanzu, zuwa aji a gan shi a matsayinsa na shugaba da ya samu jarrabawa, su yi masa wa'azi, su lallashe shi, su ba shi haƙuri, su nuna masa ima yadda al'amura zuwa ga Allah, ko ba komai wannan abin zai iya rage masa damuwar da yake ciki. Ko ba haka ba ne? Tunda maganganun malami ya bambanta da maganganun ɗan siyasa ko sarki ko mai mulki. Ko ba komai, in ko sun nemi haka daga gwamnati abin bai yi ba, to in sun wa al'umma bayani sun nema bai yi ba, kaga su sun sauke nauyinsu na malanta da Allah ya ɗora musu. To a ƙarƙashin wannan, na saurari bayanan ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ɗazu, wanda duk ya saurari bayanansa da kafofin yaɗa labarai suka yi fira da shi. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci cewa da gaske abin da ake magana cewa shugaba Muhammad Bazoum yana cikin wani yanayi. Na farko, na ji ya yi maganan cewa likitan shi, duk lokacin da ka ji ana maganan idan wane yana buƙatar likita ya je ya gan shi, yana iya ganin shi sanda yake so, ko likita kaza shi ke kaza, ko likita kaza shi ke kaza. Dala ana maganar likita a lokacin da ake zaune lafiya, ko rashin lafiya ne ke kawo maganar likita? Rashin lafiya ne. Wanda yake nuna maka cewa kenan tun da ka ji ana maganar likitan da ke duba shi tun a da har yanzu shi ke duba shi, to akwai critical condition na cewa akwai matsala da ta janyo yanzu likita yake ganin shi. Abu na wato shida, a cikin bayanan da na fahimta daga maganganun shi ɗan gidan Malam Ɗahiru Bauchi, na fahimci cewa a yadda suka yi masa bayani, irin inda ake tsare da shi, ba wai mutum ba ne kai shugaba ne an samu matsala an karɓi mulki shi kenan, koma gefe bari mu ajiye ka, ka rayu cikin mutunci, abinda kawai ka rasa yanzu shine mulki. A bayanansa na fahimci cewa ina irin yadda in an ajiye mutum a cell ko a prison, in an kawo maka abinci, wanda suka kawo sai an bincika an tabbatar abincin da matsala ko ba matsala kafin ka ci. To irin wannan ajiye fa aka mai fa, irin wannan ajiyar aka mai fa, wanda tsakani da Allah, kun san farko da muka fara magana wasu a cikinsu ba su fahimce mu ba, suka zo suka yi ta magana. Ni kuma ba ina magana ba ne don in burge wani ko don iya in ka ga na faɗa abu, iya fahimta ta kenan.
Iya abin da nake tsammanin wannan shine abin gaskiya. To dan Allah, a ƙarƙashin wannan shine wannan, na fahimci haka ne a maganganun da shi ɗan gidan Malam Ɗahiru Bauchi, kuma na tabbatar dukkan kunan kun saurari wa'annan bayanan. To dan Allah, bayan wannan, yadda ka san fa mutumin da aka tsare shi a cell, haka ake bashi mai, an fahimta yi a bayanan shi. To, abu na gaba bayan wannan, na bakwai, ina so shugabannin Nijar su tuna Allah. Dalilin da yasa duk wanda ke arewacin Najeriya hankalinsa ya tashi da abin da ya faru Nijar, ba dan kuna da wata alaƙa da shi ba, sai dan kuna da alaƙa ta ƴan uwantaka ta addini. To ku duba Allah, wannan musuluncin da saboda shi hankalin mai ya tashi har yanzu fa, shugaba Muhammad Bazoum ɗan uwanku ne musulmi fa, yana da haƙƙi a kan ku, ku tsare mutuncinsa a matsayin sanawa na musulmi. Yadda muke ganin bai kamata afka ma ƙasar Nijar ba, keta mutuncinta ne, muka ajiye komai muka ɗauki cewa musulunci shine farko. To wannan musuluncin ya kamata shugabannin Nijar su duba Allah, su tuna cewa shi ma a matsayinsa na ɗan uwa musulmi yana da wannan haƙƙin. Sannan abu na gaba bayan wannan kuma, su tuna cewa ko ba komai a da an yi lokacin da a tsarin Allah su suna ƙasa da shi, shi yana sama da su. Sai yanzu kuma Allah ya kawo wani juyi. To wannan alfarmar a da da suna ƙasa da shi, shi yana sama da wa, su tuna wannan abu. A rayuwa bai kamata a ce mutum yana manta halacci ba. Ku tuna cewa akwai mutanen da suka yi wa annabi abu a jahiliya, amma da musulunci ya zo da suka annabi ya samu dama a kansu a yaƙin Badar, wallahi sai da annabi ya tuna abin da suka mai sannan ya saka musu. To ya kamata su duba Allah su tuna wannan. Sana abu na takwas shine, a yanzu kun ga an fara wannan maganan, to Allah ya kiyaye. An yanzu ECOWAS ta riga ta yi matsayin cewa maganan yaƙi babu, maganan boda za a buɗe ko. To abin da zai biyo baya yanzu nan, Malam Usman ke faɗa min cewa akwai maganan cewa suna cewa za su kai shi kotu, sun samu wasu dalilai da waye da waye. Yanzu nan ban sani ba, Malam Usman, ya labarin yake? To za su kai shi kotu, an gane, za su kai shi kotu, haka ake magana. Shi yasa Larabawa ke magana cewa daga cikin mutuwa mafi muni, mafi ɗaci, shine mutumin da kake tsammanin rayuwarsa ta hannunka sannan mutuwarka ta zo ta hannun shi. Shi yasa masu magana suke tawaifa ya ajaban lamar rabbaituhu tiflan, abin mamaki ya tabbata ga wanda zan rene shi tun yana yaro dan ƙarami, ulqimuhu bi atrafil banani, ni nake bashi lomar abinci yadda zai ci da hannunsa, wa allimuhu rimayata kulla yawmin, ni nake koya masa ga yadda zai harba kibiya kowane lokaci. Amma falan mastar da sa'iduhu ramani, da kwanjinsa i ƙarfi, sanda ya ga cewa ya iya harba kibiyar, sanda ya fara harbi sai zaman to ni ya fara harbi kuma. Ina koya masa na kafiya ta ya zai yi waƙa, ya ce amma falan ma ƙala kafiyatan, sanda zai fara waƙan hajani kuma ni ya fara zagi. An fahimta ai? To babu komai, amma kaga yanzu tunda an ce kotu za a kai, a ƙa'ida wanda za a kai shi kotu, shin kafin a kai shi kotu ya tabbata mai laifi ne, ko kuwa sai an kai shi kotu, kotu ta tabbatarwa mai laifi ne? Wataƙila duk da dokokin ƙasar wani na iya cewa ai baka sani ba, waye waye ne. Yanzu ku ajiye maganan dokar ku, in ajiye maganan dokar ƙasar da nake ciki, mu haɗa akan dokar Allah. Ita ce maganar da nake yanzu. Duk maganar doka da zaka man naji, ajiye dokar ƙasa kan ajiye ta. Yanzu ai maganar musulunci haɗa muku, to mu haɗa akan dokar Allah ni da kai, shikenan kawai. Don haka a ƙarƙashin wannan ne yanzu abin da zai biyo ba, kun dai san cewa a ƙasan nan duk yadda aka yi, shugaba Muhammad Bazoum yana da mabiya, yana da waɗanda suke ƙaunarsa, yana da waɗanda suke sansa. Wannan yasa da aka zo zaɓe, in ka ce wataƙila an yi maguɗi, duk tsiya kuma ka san akwai waɗanda sun zaɓe shi a haka.
Yanzu kuna ganin cewa, Allah ya kiyaye, da zai mutu a irin wannan yanayin, heart attack, bugawar zuciya ya samu ya faɗi, ko wani dalili, dan Allah da ƙasashen duniya da raguwar mutane akwai bayanin da za a yi musu su gamsu cewa ba kashe shi aka yi ba? Sana abin da muke jin tsoro na kada bala'i ya afka ma ƙasar yanzu, idan da ba iya shiga ba daga wata ƙasa, idan waɗanda suke cikin gida a matsayin an kashe musu ɗan uwa, rigima ta tashi, yanzu waɗanda za a yi rigima cikin gida da su masu son su biya buƙata ta waje suna iya rigima su shigowa ta hannun waɗannan ko ba sa iyawa? To wannan shine abin da muke gudu ga ƙasar Nijar. Ka koma ka karanta tarihi, Sayyidina Usman Hisar tsare shi aka yi wajen sati nawa, sati 2. Tun da aka je aka kashe Sayyidina Usman, bayan an tsare shi, a yana daga cikin fitinar da ta biyo baya, Muawiya yana gwamna a Sham, ya ce bai yadda ba. Wannan ya haifar da rigima tsakanin sahabban manzon Allah ko tsakanin waɗannan mutanen a wannan lokacin. To wannan fitinar ita ce muke wa gudu, kar ya zamanto su hukumomin da kansu an kasa shigowa Nijar ta ƙofa, amma su ba da damar da za a shigo Nijar ta ina? Ta windo. Wannan lamarin ya kamata su duba Allah akan wannan. Sannan daga ƙarshe akan wannan ƙadiyar, abinda duk ya damu mutanen Nijar, suna so kamar suna ganin Faransa ce matsala, za su kore ta ko? Kamar yadda mu ma nan Najeriya mana da tamu matsala. Wayan kana baturen Ingila yana da bambanci da baturen Faransa ko? Amma wannan saƙo ne zan aika shi zuwa ga malaman Nijar da kuma hukumomin Nijar su sani. Wallahi tallahi ba za ku iya maganin baturen Faransa ba. Ƙasar kaf sai ta haɗu akan abu guda uku, sannan za ku iya magance matsalar baturen Faransa. Wayannan kuma magungunan da zan faɗa ba ni ba ne na faɗe su, Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗe su. To yanzu ya rage wa mutanen Nijar, ko za su iya shan wayannan magungunan ko ba za su iya shan wayannan magungunan ba. Mu dai za mu faɗa, in mun faɗa mun sauke nauyin da ke kanmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Me ya ce? Sai ya ce: la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kaka kuskura ku riki wanda suke ƙasa da ku a wajen daraja su zamanto su ne abokan sirrinku. Sai Allah ya ce: la ya'lunakum khabalan, duk sanda suka samu dama akan ku ba za su taƙaita muku ɓanna ba. Sai ya ce: waddu ma anittum, kullun gurin suke yaya za a yi wani bala'i da wata matsala ta afka muku. Sai ya ce: qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum, gaba da ƙiyayya ta riga ta bayyana tsakanin ku da su, abinda kuma suka ɓoye a zuciyarsu suke jira su samu dama su zartar da shi a kanku ya fi abin da kuke gani a aikace. Sai ya ce: qad bayyana lakum al-ayati, muna muku bayani, in kuntum taqiluna, in dai kuna da hankali. Sai ya ce: ha antum ula'i tuhibbunahu, gashi nan kuna son wa'annan mutanen, amma wala yuhibbunakum, ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, duk littattafan da Allah ya saukar kun yi imani da su a ɗarab ɗinku, ɓangaren ku. Wa idza laqukum qalu amanna, in sun haɗu da ku za su nuna muku sun aminci da ku, amma wa idza khalu addu alaikum al'alamina min al-ghaizi. Allah sai ya ce: qul mutu bi ghaidikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai ya ce: in tamsaskum hasanatun, in wani abu mai kyau isa ku ya bakanta muku rai, ya bakanta musu rai, amma wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, idan wani kuma bala'i ya afka muku sai su yi daɗi, sai su yi daɗi, sai su yi farin ciki. Ayar abin da ta fara da shi, ya ayyuhal ladina amanu. To mutanen Nijar, kowa ya koma da malamai da jama'a gari icaji alaƙarsa da Allah da imani yanzu. Sannan abu na uku, na biyu, wa in tasbiru, sai kun yi haƙuri, wanda ya haɗa haƙuri guda uku. Allah ya ce a yi abu a ya ce a bari a bari, abinda kuma dama yanzu ya jarrabe ku da shi mara daɗi a ɗauke shi a matsayin jarrabawa. Wa tattaku, sannan sai kun yi taƙawa, to lokacin ne la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin da baturen Faransa zai kulla muku ba abin da zai muku. Amma na rantsi da Allah, Da ku da kuka karɓi shugabancin yanzu da waɗanda ake shugabanta, in ba su gyara waɗannan matsalar guda uku ba, imaninsu da Allah da taƙawa da haƙuri, to in bature kuma shirya makirci, to makircinsu ya yi tasiri kuma. Shi yasa Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah madaukakin sarki saboda ya kewaye dangane da abin da suke shiryawa. Na ciki yanzu ba an ce an kori baturen Faransa ba, to ba baturen Faransa za ku kora ba kaɗai yanzu, duk wani abu da kuka san yana da alaƙa da ɗabi'a ko al'ada wacce ta baturen Faransa ne, to ita ma ku kore ta. Ko kuwa idan kuka bar abin da ya karantar a ƙasar shi kuka kora, amma al'adarsa da ɗabi'arsa da shiga da komai irin tasa, ko kuwa da rayuwa da ya kawo irin tashi tana nan a mu'amala tsakaninku, kuma da sunan an kori baturen Faransa, billahi lazi ƙarya ne, bai kori ba, yana nan. Ko kuwa duk ina shiga Nijar ɗin ai guraren duk abin da kuka san na baɗala ne na saɓan Allah da shi baturen Faransa ya kawo, to yana daga cikin korarsa abin duk da kuka san ya kawo ƙasar da asali ba naku ba ne, shi ya shigo da shi, hatta al'ada da ɗabi'a da sa kaya da komai, to ku watsar mai da kayan shi. To da haka ne za ku kori baturen Faransa. Amma ku zo ku ce kun kori fari ya bar ƙasa, amma gobe kuma kai ka zo a ganka bambanci da kai da shi kawai launin fata, amma a aƙida da ɗabi'a da mu'amala har yanzu kai ma baturen Faransa ne. To ai ba mage ba miyau, ko kuwa ba cinya ba ƙafarwa ƙafar baya. Saboda haka mu wannan shine kiran da muke, kuma muna addu'a Allah ya zaunar da ƙasar su lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Amma duka mu fahimci wannan yana daga cikin asasi na warwarewar matsalar mu. Wannan shine saƙon da za mu aika. In sun duba Allah akan lamarin shugaba Muhammad Bazoum, shikenan su bashi ya rayu kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake rayuwa. Dama ce suka samu, shine dalilin da yasa suke cewa za su kai shi kotu, sun samu dalilai. Da ba su samu dama ba sun iya yin haka? Ai ba su iya yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar su lafiya. Kuma wanda duk yake ganin an masa ba daidai ba, an saba masa, to ya haƙuri. Ita dama lamarin gaskiya haka take, yau a faɗi abin da kake ganin yama, gobe in faɗi abin da bai maka ba. Amma ka ci Allah ma cewa wala wattaba alhaqqu ahwa'ahu, da Allah yana bin son zuciyar abin da yake mutane ke so, da shi zai saukar da wahayi, to da shikenan duniya ta lalace. Da sallan nan in an zo wani zai ga cewa yadda kai kake ganin ya kamata a yi ta, wani shi kuma yana ganin ba haka ya kamata a yi ta ba. Shikenan sai masallaci ya ruɗe. Sai aka ce to kowa ya ajiye son zuciyarsa, ga wahayi. In an zo sallar ba yadda kai kake so ka yi ta ba, yadda Allah yake so ai annabi ya karanta haka za a yi. Kowa ya ajiye abin da yake so. To wannan yana ciki. To sai magana ta ƙarshe, maganan cece ku ce da aka yi ta yi a nan jihar Kaduna kan maganan naɗa Malam Nasu.